Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. ‘Yan uwa mata, ya aka ji da damuna, ya aka ji kuma da sauraro? To Allah ya mana jagora kuma Allah ya sa muna bibiyar irin abubuwan da ake ji a cikin shirin, kuma za a yi ƙoƙari a riƙa amfani da shi domin mu samu dacewa daga matan har mazan gaba ɗaya, inda duka ko ina ana taɓawa. To yau dai da ƙyar malam ya ɗan samu ya gurguro ya taho, saboda kwana biyu kun ji mu dai maimaici muke sa, to amma yau cikin yardar Allah ya samu ya ƙaraso cikin shirin. Malam, barka da zuwa wannan shirin na yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya jikin naka?
Alhamdulillah.
To madalla, yau da ike rana ce ta amsa tambayoyi, sai mu tafi kawai ciki gadan-gadan. Wannan ya ce, salam, barka da wannan lokaci. Ni mijina tun da na haihu ya daina kwana a kan gadonmu, ya koma falo, wata 11 kenan. Na tambaye shi dalili, ya ce ba komai, kuma ba na ƙazanta ko menene, sai dai in bi shi can ɗakin. Ni kuma wannan lokacin wani lokacin banza nake da shi, don yanzu haushi yake bani. Ku tashi lafiya. Da suna, amma dai ba sai na faɗi sunan ba. Mun dai ji almuhim tambayar.
A gaskiya mu dai a gaya mana suna.
A'a, ni kuma ba zan faɗa ba.
To ai kenan.
To. Ya ce ta kawo shi ƙara gurinmu kuma mu da muke sasanto?
Wallahi
To.
To gaskiya dangane da wannan ba matsala ba ce, wato akwai abubuwa da yawa da hankalinmu baya kaiwa kansu har sai sun zo sun riske mu. Ko zamantakewa muna gina wani abun akan ƙarya wanda sai tafiya tayi tafiya kuma muke gano shi. Akwai wani bawan Allah da ya yi irin gida na zamani, sai ya yi shi da ake cewa self content Anty Lami. Ƙaton falo ne da ɗakuna wajen guda biyar, ƙofar ɗakuna a ciki, kuma kowane ɗaki da banɗakinsa da komai a ciki.
Kenan.
To da aka zo zama ya zama kuma yanzu bayan shekaru, sai kowacce mai ɗaki wajen mata uku, sai kowacce ta zama yanzu ba zaman lafiya saboda a takure take.
To.
Ba ta da falon da za ta zauna ta hira da baƙinta kowane iri.
Falon. Falo guda ɗaya ne.
Ɗaya ne. Banɗakinta na cikin ɗakinta tagarsa, in kana banɗakin na falon yana iya jin motsin mutum a cikin banɗaki.
Jin motsinka.
Sai zama kowa bai da privacy.
To. Gaskiya.
Shi yasa sai wataran ana yin wani lissafin na hankali, a yi amfani da hankali a yi dogon lissafi domin gano wani abu. Da yawa sababbin aure suna yin yanayi na rayuwar da lokacin da wallahi duk wanda kika tura yaro ya je gida na amarya kwana, musamman amaranmu na yanzu ko, to mafiya yawan lokaci Anty Lami haushin yaron nan suke ji ko mijin nan ya tsani yaron. Ita kuma mace in ɗan uwanta ne za ta daure, amma dai za su ga kawai ya zo ya ɓata musu shiri. Saboda haka suna gina rayuwarsu ne ba da niyyar gina iyali ba, da niyyar morewa da jin daɗi. Saboda haka duk abin da ya zo akasin haka kawai ya ɓata musu shiri. Shi ya saka to idan lokacin
Ashe irin wannan al'amarin ma yana buƙatar dogon nazari.
Ai shiri ne guda. Ai wata ke yanzu ta yi miki kyau, ai wata daga sanda ta samu ciki, ita da miji zaman lafiya ya ƙare.
Babu shi kam.
Wata ba ma ciki ba wallahi al'ada in tana yi sai zaman za ka iya gane alaƙarsu da miji lokacin da take al'ada.
Lokacin.
Saboda mijin bai gina zuciyarsa akan iyali zai gina ba. A'a, ya yo aure ne don ya more, don ya ji daɗi ya more.
Don ya more. Haka ne.
Saboda haka
To da haka ba a isa a kawo mishi wata matsala ba.
anything short of wannan rigima ne. Akwai auren da Sai da ya tangar-tangar, ya irin suman nan da aka yi mai wanka, aka sa likkafani, aka ɗora shi a makara, aka haƙa ƙabari za a binne shi, an zaci ya mutu.
Ya farfaɗo ashe.
Sannan ya farfaɗo.
Ya farfaɗo.
Kawai ran da matar ta tare tana al'ada.
To fa.
Iya abin da ya kawo matsalar kenan.
To fa, ikon Allah.
Saboda haka mata mu dinga fahimtar wannan.
An gina zuciya a wani abu daban.
Abin da ya fi kawo wannan, maza da mata mu saurari wannan, shine wani shiri da muka yi a baya wanda muke kallon abokan zamanmu a matsayin kawai abubuwan morarmu. Miji, mata tana ganin miji a matsayin kayanta ne, dukiya ce ta gado, ba ta yi wahala ba amma ita za ta mora ta ji daɗi. Miji yana kallon matarsa a wani abu da kuɗinsa na kashe na wahala kawai mora zai.
Ya auro ta.
Saboda haka duk wata larurarta za ta ga bai da imani, ba wai ba shi da imani ba ne. Yadda ya fahimci rayuwar da dalilin aurenki kenan. Shi ya saka tun za mu shiri na in Allah ya ba mu dama a kan zance, yadda 'yan mata suke zance da kuma dalilin zance na gaskiya. To duk tun a farkon mu'amalarki da namiji ki gane menene yasa yake mu'amala shi, ke kuma ki kaucewa nuna masa mu'amala akan wani abu. Wata ko da yaushe wasu matan suna zaƙi a gurin nuna mazajensu mu'amalar da take tsakaninsu mu'amala ce kawai ta mu'amala auratayya. Ai za mu more, na iya kaza, zan yi to lokacin da kika yi aure ba za ki iya wannan abun kullum kullum ba.
Kullum ina ba zai yiwu.
Akwai yanayi da yawa da zai zo ba za ki iya wannan ba. Dole ne ma'aurata tun kan aure mu fara fahimta aure is a full package na rayuwa. Rayuwa ce da farin ciki da baƙin ciki, da lafiya da rashin lafiya, da larura da rashin larura, da wadata da rashin wadata, da farin da komai a ciki. Saboda haka wannan sai ya ba mu ɗan iko namiji. Saboda haka kada ki zargi mijinki. Wallahi ya ƙwallafa ransa ne. Wata ta ce bata da lafiya amma mijinta in ya zo ba ta yi abinci ba, ta sa yara, sai wata bai mata magana, sai gaba da waye zai ce kawai ba wani langwai take yi za ta iya. Ya ƙallafa zuciyarsa akan morarta kawai zai. Saboda haka kada ki damu. Ƙallafawa ransa ya cewar gadon nan nasa ne shi kaɗai, kuma bai ya sa ran wani abu na inconveniences da zai samu wannan gadon.
Me zai dame shi ba.
Shi yasa da mutanen da da suke da 'yan yalwa sai ki ga an yi gado da ƙaramin gado. Yaro yana ƙaramin gado haka, babban gado da ƙarami, yaro yana ƙaramin gadon saboda sanin ɗabi'ar wasu mazan.
Babban gado da ƙarami, eh.
Ai akwai wanda da zai zo ya ga wata ƙawarki ko wani akan gadonsa, ke da shi kuma hayata hayata.
To ma ba ga shi turaka ba, ka manta turakarsa daban saboda baya so ko wataƙila a samu wata matsala a ɗakinki saboda ɗaki ne ga yara ga wane ne.
Wallahi. Haka, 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 haka. Da yawa to.
Ake bambanta yanzu ne gayu ya gayu sai a ce dole sai miji da mata sun haɗe a ɗaki ɗaya.
Eh. A'a, ai ita matan yawanci sun fi son haka, ai shine kada ya tafi yayi waya, kada ya tafi yayi kaza, ki rabu da shi.
Ƙanƙamo kenan.
Kina da buƙatar privacy. Saboda haka wannan kada ki damu.
Sosai.
Ki tsaya ki kalli wannan juyin bakwai ne a rayuwarku na farko. Ki tsaya ki ga yanzu to me yake so. Idan Allah ya yassare muku yalwar da yake da ɗaki, ki bi shi ɗakinsa, ke ma ki dabara ki tura shi da tsiyarsa ta koma ɗakinsa. Ya zama ɗakinki in kashi za ki ɗora a kan gadon ba ki da larura da shi. Balantana ɗanki, tunda kowa yana da haƙƙi a kanki. Sannan na biyu, ki yalwata zuciyarki. Allah ya ba mace ƙarfin rai da zuciyar da za ta iya biyan buƙatar gungu na al'ummatai da yawa, da 'ya'yanta, da iyayenta, da mijinta, da maƙotanta, da ƙawayenta, duka za ta iya rayuwa ta biya wa kowa tasa buƙatar ba tare da an tauye ta wani ba. To ki yalwata zuciyarki, ki gane yanzu ga abubuwa guda sun fara zaman mun uku. Da ina wa iyayena kaɗai biyayya, aljanna ta tana gunsu, sai na samu ƙarin na biyu miji, to yanzu gashi na samu ƙarin na uku. Ya zan yi kowanne bai shiga haƙƙin kowa ba? Shine matsayinki na farko. Kada ki fushi, kada ya fita daga ranki. In yana da ɗaki kamar yadda muka faɗa, yi dabara ki tura shi ki ƙwace ɗakinki ya zama naki ne. Fushin ma ya zo ya ƙare ya saba da nasa. Sannan na biyu, ki yawaita neman taimakon Allah, kina addu'o'i. Sannan na uku shine akan mazan. Maza mu gane a friend in need is a friend indeed.
It's a friend indeed. Ƙwarai.
Wallahi son da kake wa matarka na ƙarya ne idan tana cikin larura kana ƙyanƙyaminta.
Yauwa, ƙanƙaminta sosai.
Ba ta da lafiya, ta haihu, ɗa ba shege ba, Ai maso uwa ma Ya so ɗanta.
Ya so ɗanta.
Wata uwa ta taɓa gayan, ta ce mijinta yana mata abu sau 100, in ta ji za ta ji haushinsa sai ta fasa. Na ce saboda me? Ta ce saboda ƙaunar da yake wa ɗanta. Ta ce mura yake ya saka bakinsa ya tsotse wa yaron majina. Ta ce ita ta ji a uwa ba za ta iya ba, amma ta ga wai a kan ya yi mata kuka ya hana ta bacci.
Gaskiya.
Akwai wacce ta ce ta sha tashi ta ga mijin ya ɗauke ɗan yana jijjiga shi, yaron ya yi bacci ya tashi daga bacci, ya ɗauke shi kai ya tashi uwar, yana jijjiga ɗan yana ba shi bulumboti yana sha. In ta ce ya baka tashin ba ya tashi, zai ce ai tun wajen 1 ya tashi, kin ga yanzu wajen ƙarfe 2:30 ya ƙi komawa. Da ba zai barki ki bacci ba, gashi da rana ba kya samun bacci.
Ki bacci ba. Ka ji.
Ta ce wata ran in ta tuno wannan har kuka take na farin ciki saboda tausayi da jin ƙai. Amma ba zai yiwu ba, ɗa ko ba naka ba ne, maso uwa ya so ɗanta. Matarka dan ta haihu ta zama abin ƙyanƙyamarka ba kai aiki da hankali ba. Wannan yanayin da take ciki za ka dawo shi. Allah ya halicce ka daga rauni kai ƙarfi, za ka koma rauni irin na ɗan jaririn nan.
Sosai.
Idan suka ƙyamace ka ya za ka yi? Saboda haka mu yi dabaru a saita ita, kakka barta ta zama ƙazama. Akwai matar da in tana jego ka shiga ɗakin ta wallahi ko numfashi ba za ka iya mai daɗi ba. Nan aka ba mu labarin matar da wai tara famfas take. Wai ta yaro wai sai a ƙarƙashin gado sai a sami biyar shida da ya lalata ta fa.
Kawai addu'a saka a shara shine matsala.
Wallahi ka zo ka auna ka dinga saita ta, siyo leda ku shimfiɗa, yaron nan ya ji ƙanshin jikinka, ya saba da kai, ka tarbiyyance shi da irin yadda kake son ka tarbiyyance shi. Kada ka guje su. Wallahi duk wanda ya guje ka lokacin da kake da matsala ba sunansa masoyi ba, sunansa menene gold digger. Kawai morarka yake so a rayuwa.
Morarka yake so yayi. To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ina Mafita da muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Sai dai kar a manta kuma a danna mana subscribe, like da share saboda dukkan 'yan uwa da abokan arziki su amfana da wannan shirye-shirye da muke kawo muku. Idan an yi mana subscribe, duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Badamasi Ahmad, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.